Ai na Allah ne. Ba a nan garin muke rigima da Kwankwaso ba, ya muka kare da Kwankwaso? Domin na shekaru shekaru mai zai da zamu da shi. Wallahi. Kuma ina son ja hankalin shugabanni. Jiya an tashi da hayaniya cewa an je kotu, wata kotu a Abuja ta rushe shugabanni na mazaɓu. Wannan zancen banza ne, wannan zancen wofi ne. Babu kotun da ta isa zaɓa mana shugabannin mazaɓu. Shugabannin mazaɓu, ku ne shugabannin mazaɓu a wajen mu. Ku za ku ci gaba da shugabanci. Kuma in rigimar kotu ake so, ai an san mu, su tambayi Rabiu Kwankwaso. Daga nan har kotun duniya sai mun yi da mutum akan wannan, ba wanda ya sai da ku ne shugabanni, ku za mu ci gaba da shugabanci da ku, kuma mun yi appeal, ba za mu yi ba ta ku ne shugabanni har yau har gobe. Maganar ɗan sarki ma ai ba zuwan nan ba. Shi mutum ya san ƙarya suke dama. Ai jam'iyya ba ta wuce. Kuma shi Shekarau ba ya damun kansa dama, maciji ne. To wannan karan shi kullum ya saba cin banza, to wannan karan sai banza ta ci shi, muna tabbatar masa. A ANPP banza ya zo ci, an gama jam'iyya banza ya zo ya ƙarya addini aka ba shi gwamnan Kano. Yanzu ya zo a banza, an ba shi sanata a banza, ya zama sanata, yana can da karɓi jam'iyya a hannu. To na ƙwace wa yaro riga sai dai a yade don ƙuran wata aka yi. Saboda haka, ina jan hankali 'yan jam'iyya, a yi haƙuri, 'yan jam'iyya a saurare mu. Kwanan nan za ku ji duk wannan hayaniyar da zancen banzan da ake ya gama. Kuma maganar zaɓe, duk wanda zai shiga zaɓe, kowaye komai gatan ka a jihar Kano, sai ka yi takara. Mun daina ɗaukar mutum mu ba shi kujera kawai. Sai ka yi takara, mun yadda ka yi takara, mutane su zaɓe ka, ka ci zaɓe, mun yadda. Amma kana gidanka a kawo maka fom kyauta. Mu zo mu ɗora ka